Masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Canji Daga Gidan Kowa. Shirin da ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM da ke Abuja da Katsina, Sokoto da Kebbi da Kano da Gombe, har ma da Kaduna. Shirin Canji Daga Gidan Kowa shiri ne da haɗaɗɗiyar ƙungiyar ceto al'umma ta Najeriya ke ɗaukar nauyin kawo masu kallon da sauraron mu. Kuma shiri ne da ya ƙunshi irin sauye-sauye da canje-canje da nasarori da ƙalubale da gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari take fuskanta tun lokacin da aka zaɓo ta domin kawo canji a tsarin mulki da rayuwar al'umma ta Najeriya. Yau shirin na Canji Daga Gidan Kowa ya gayyato Malam Shu'aibu Idris ne, ƙwararre akan sha'anin tattalin arziki. Kuma ni da zan gabatar da shirin, suna na Umar Faruk Musa. Malam Shu'aibu, barka da zuwa wannan shirin.
Malam Umar, masu sauraron mu kuma masu kallon mu, ina mana barka da warhaka.
Wato ina so mu mai da hankalinmu akan sha'ani na tattalin arziki a Najeriya a yanzu da yake Shugaba Muhammadu Buhari yana wa'adinsa na biyu na mulkin Najeriya. Kuma sha'ani na tattalin arziki, ba a Najeriya ba, a ko'ina a duniya, shine gadon bayan mulkin ƙasa, domin nan ne za a iya aiwatar da alƙawura ko kasa aiwatar da alƙawura da aka yi wa 'yan Najeriya. A dunkule, kana ganin ga yadda ake riƙe amanar tattalin arziki na ƙasa da ƙasa, kuma ka auna wato tsari na tattalin arziki na gwamnatin Shugaba Goodluck Ebele Jonathan da ma watakila na Olusegun Obasanjo, ka auna shi ga wanda Shugaba Muhammadu Buhari yake aiwatarwa, shin za a ce an samu canji ko kuwa ana nan da 'yar gidan jiya?
To, a kai tsaye dole a ce an samu canji. Tambayan da kai, in aka ce za a tsaya a nan wurin kai tsaye an samu canji, to canji wani irin canji? Akwai canji da aka samu mai amfani, ko za a ce yana da amfani, akwai kuma canji wanda yake yana da akasari ko kasawa da amfani. Amma canji, babu shakka an samu canji. Idan ka ɗauki ko ka dubi shekarun da shugaban ƙasa na da Obasanjo ya yi, za ka ce an samu ci gaba fiye da duk wani lokaci da aka samu na wani shugaba a ɗan shekarun nan da baya. Farko dai tukun, tsohon nan ya zo ya tarar da bashi ya mana katutu, ya shiga ya fita. Cikin ikon Allah Turawa suka yafe mana bashin nan. Wasu daga cikinmu suna ganin bai kamata ma a nemi rangwame ko bashi ba, a ce ba za a biya ba ne, saboda wannan basussukan yawancinsu ma ana kalubalantansu. Wasu kuma suka ga ya kamata a yi, aka yi, aka samu nasara. A lokacin da Obasanjo ya bar mulki, za ka iya ganin cewa kuɗaɗen ajiya kawai na Rara ya bar sama da dala miliyan 60,000, banda wasu ababe da aka samu. Akwai wurare da yawa da aka samu akasi ko kuma ba a ji daɗi ba a mulkinsa. In ka zo lokacin mulkin shugaban ƙasa Goodluck Jonathan da ya gabata, shi ma za ka ce an samu canji, saboda a gwargwadon hali an kashe kuɗi na fitan hankali. Kuɗaɗen nan da shugaban ƙasa Obasanjo ya bari da na kawo alƙalumansu wajen dala 60,000, a kusan duka an ɗauke su an yi biji-biji da su, an kashe su, an yi ayyuka. Wasu kuma su ne ake ta bincike, kamar yadda masu sauraro, masu kallo za su sani, ana ta bincike, an yi almundahana nan, an yi almundahana can. A ciki akwai ayyuka da yawa da aka yi na ɗan adam, kuma ɗan Najeriya zai ce ya ji daɗi. Hanyar jirgin ƙasar nan tsakanin Kaduna zuwa Abuja, daga cikin wa'innan kuɗaɗen aka samu aka yi. Hanyar jirgin ƙasar da ake ƙoƙarin a kammala tsakanin garin Ibadan da Lagos, daga cikin kuɗaɗen nan. Akwai hanyoyi da yawa ma na mota ko na sufuri da aka yi, duk da an haɗa da basussuka. In ka zo lokacin shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na shekarun farko da yi na shekaru 4 zuwa yanzu, shi ma akwai canje-canje da za a ce ba za a rasa an samu ba. Saboda haka duka in ka duba za ka ga cewa an samu canji, amma wasu lokutan canjin kusan ci baya aka samu, wasu lokutan kuma an samu ci gaba. Saboda haka ko ina ana da za ka iya dukan jaki ka duki taiki.
To amma yanzu mu takaita maganar kasafin kuɗi da gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari ke gabatarwa. Wasu da dama suna ganin kamar ba a samu canji ba, domin Rashin canjin nan ana ganin kamar kuɗin da aka kashe wurin jin ko aka kafta za a kashe wurin ɗaukar ɗauniyar ma'aikata da jin daɗinsu da albashinsu da horar da su da dai waɗansu abubuwa da ma'aikata ko gudanarwa yake kunsa ya ninka kuɗin da za a yi wa al'ummar ƙasa muhimman ayyuka. Shin wannan canji ne za a ce? Saboda idan ana maganar canji, al'ummar ƙasa da yawa sun ɗauka cewa idan shugaba Buhari ya zo, akwai abubuwa da yawa na masha'a na galari da ake yi da dukiyar jama'a wanda ba za a yi ba.
Wato mutane da yawa, kuma musamman masana da kuma 'yan makarantar tattalin arziki, sun shiga damuwa, kuma ba wai damuwa kawai ba, suna ta tunane da wani irin hali ne muka samu kanmu. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, bayan an rantsar da shi, ya yi alkawarin cewa kasafin kuɗi da aka saba yi da, in za a yi kasafin kuɗi sai a ɗauka bariya mun kashe misali miliyan 100. Kamar yanzu ginin nan da muke ciki, maimakon a ce za a yi mashi kwaskwarima, a ce a rushe, a haƙa rami, a fara gini tun farko. Mutane da yawa sun ɗauka in aka yi haka nan za a samu sauƙi kuma za a samu rangwame, musamman tun da lokacin da ya zo ana shakkan shi, ana tsoron shi, ana ganin mai gaskiya ya zo, wanda yake ƙoƙarin komi a yi shi tsakani da Allah ya zo, za a samu sauƙi. To abin mamaki, a shekaran farko maimakon mu ga ragowa daga cikin kuɗaɗen da ake kashewa na tafiyar da mulki ko kuma na tafiyar da gwamnati baki ɗaya, ba a ga wannan ba. Sai muka fahimci cewa kudirin da ya niyan yi, ko dai ya kasa samun mutane na kirki wanda za su taimake shi ya aiwatar da kudirin nan, ko kuma ya samu akasi a wurin shi kanshi tsayawa kai da fata ya aiwatar da wannan. A wannan kasafin kuɗi na wannan shekara da muke ciki, kusan an yi kasafin kuɗin nan akan cewa za a kashe wuri na gugan wuri naira triliyan 10.5 ko da ɗigo shida. A cikin naira triliyan 10 nan, naira triliyan 5 an ɗauka za a kashe su ne a tafiyar da mulki. Triliyan 2 zuwa 3 za a kashe su ne wajen biyan bashi da ruwan bashi. Kaga a cikin triliyan 10 kusan 11, an ɗauki triliyan 8 zuwa 9 tsakanin tafiyar da mulki da biyan bashi. To sauran me ya rara? Me za a ba talaka? Yaya za a yi a ma mutane abubuwan da ya kamata? Masu ba su shawara suka ga cewa ya kamata a ƙara haraji. An ta ƙara haraji. VAT ɗin nan, wato harajin cinikayya da ake da yake kashi 5%, yanzu an mai da shi kashi 7%, da wasu harajai da aka turo. Maimakon in aka bugi jaki a bugi taiki, ma'ana an ƙara farashi ko kuma an ƙara haraji, to a sake dubawa a ga ina ne ake samun hasara, ko kuma ake wakaci waƙa tashi, ko kuma ake ababen da misali za ka iya ci abinci sau uku, amma saboda wasu abubuwa a yini za ka rage ka ci sau ɗaya. Ina ne za a samu rangwame? Har yanzu ba mu samu wannan ba. Kuma ƙasar nan a halin yanzu, wallahi in akwai abin da take buƙata, shine na farko a samu yadda za a yi a canza salon tafiyar da mulki, a canza salon kashe kuɗin jama'a don 'yan tsirari da suke aikin gwamnati.
Yanzu mu ɗauka magana canji. Anya canji da 'yan ƙasa suke buƙata ba shine na tabbatar da cewa wanda da ake yi a cikin kasafin kuɗi a ɓangaren jin daɗin ma'aikata da tafiye-tafiyensu da horo da ake basu da wato basuka na jin daɗi ko na gine-gine ko na mallaka waɗansu abubuwa da ake basu, duk da shi wannan kasafin kuɗi an ɗauka idan gwamnatin Buhari ta zo, waɗannan abubuwa, wato kayayyakin aiki, su kwamfuta ɗin da horo, kwangiloli da ake ba da wurin kula da ma'aikata, wato ya zo ƙasa, ayyukan da za a yi wa ƙasa na ci gaba wanda kowa da kowa da talaka da mai galiyo za su ci moriyarsa ya wuce wannan sikelin. To in ba haka ba, a ce ko ba a samu canji ba kenan ko?
Eh, wato kamar yadda na faɗa maka, ba a samu canji ba. Kusan abin da ake yi a da shi aka ci gaba da yi. Ai in canjin da mutane suka yi tunanin za a samu canjin, a nawa fahimta Kala biyu ne ko uku. Na farko dai maganan tsaro, a samu sauƙin shi. Bama baman da ake sawa da har nan garin Abuja an samu sauƙi, za a iya cewa an samu wannan canjin. Amma kuma yanzu yau masu satan shanu, masu satan jama'a su garkuwa da su ya ci gaba. An samu canji? Eh, an samu canji kala biyu. Wani wurin an samu sauƙi, wani wurin kuma ya tashi. Canji na biyu da mutane suka ɗauka kuma suka yi ikirarin za a samu zuwan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shine almundahana da cin hanci da rashawa. An samu sauƙi? Maganan gaskiya ita ce babu alaman sauƙi. Watakila inda muna da ɓera 1000 wanda suke mana sata, yanzu kila ɓerayen sun ragu sun dawo 250 ko 300, amma 250 nan zuwa 300 kila suna yin fiye da abin da ɓerayen nan 1000 suke kwasa. Daga ƙarshe shine sha'ani kamar yadda ka faɗa, walwala, ababen jama'a da suke buƙata, hanyoyin mota ne, a'a jali ne da wani zai tashi, a'a wato albarkan kayan noma ne da sauransu. Jama'a da yawa sun sa ran idan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya hau mulki za a samu wa'innan. Allah bai sa har yanzu wurare da yawa sun shaida wa'innan abubuwan ba. Watakila akwai wuraren da suka shaida, kuma kamar yadda na faɗa, kamar yanzu ai kaga a lokacin shi aka gama wannan jirgin ƙasa na hanyar jirgin ƙasa ta Kaduna zuwa Abuja. A lokacin shi ne aka yi ba da hanyar mota daga Abuja zuwa Kano da wurare da yawa, ko kaman Niger Bridge da take gada nan ta Niger da take tsakanin Onitsha da Asaba, da irin wuraren nan da aka samu aka yi, ko kuma hanyar Ibadan zuwa Lagos, wurare da yawa an ɗan jefa masu. Amma wannan jefa wanda aka yi, misali kana tunane ne ka samu kwai guda 100 a kwandonka, sai ka bishe da kwai 27 ko 30, sai ka ga cewa baka samu kusan yadda kake tunanin za ka samu ba. Wannan shine zan iya ba da tunanina akan in ma an samu canjin da irin canjin da aka samu.
To amma magana basussuka, kwanan nan mun ga cewa gwamnati ta ce akwai yiwuwar, kuma ya ma zama wajibi, cewa sai ta sake duba kasafin kuɗin da ta riga ta gabatar wa 'yan majalisa har aka sa masu hannu a matsayin doka. Domin me? Farashin mai a duniya ya yi ƙasa saboda wannan cuta ta corona da ta bazu cikin duniya, musamman da ta hito daga China. China ce ake ganin mafi girma wurin sayan gurɓataccen mai na Najeriya. Abu na biyu shine tattalin arziki na ƙasa da ƙasa a sanadiyar wannan ciwon ya yi ƙasa, don haka buƙatar man fetur ko gurɓataccen mai ya yi ƙasa. Don haka idan mun yi kasafin kuɗi akan dala Amurka 57 akan kowace gangan mai, yanzu yin ƙasa yake daga 53. Yanzu wannan sati da muke magana nan da kai an ce ya ma ƙasa zuwa 51. To ta ina gwamnati za ta yi wa al'umma aiki idan mafi yawan kashi 70 cikin 100 na kasafin kuɗin nan yana zuwa wurin morewa da biyan bukatu na ma'aikata ko gudanar da mulki na ƙasa?
Ai Faruku, babu mafita a cikin halin da muka samu kanmu illa banda ababe guda biyu ko uku da shugaban ƙasa ya kamata ya tashi tsaye cikin gaggawa a yi su. Na farko, kuɗaɗen nan da ake karɓa na haraji da suke shiga aljihun gwamnati, ya kamata akwai iri-irin mutane da yawa da ba sa samun biyan harajin nan, saboda na farko ko da suna da niyyar biyan harajin sai ka sha wahala kafin ka biya. Ya kamata a san yadda aka yi aka kyautata wa mutane wanda yake da niyyar biyan harajin ya biya cikin sauƙi. Yanzu in kana da kamfani kana son ka biya haraji, wallahi tallahi tashin hankali ne. In kana ɗan kasuwanka kana son ka je gwamnatin jiha ko ƙananan hukumomi ka biya haraji, sai ka sha wahala. Ya kamata a kyautata. Bayan an kyautata hanyar da za a karɓi harajin, a sake ɗaukan matakan da za a tsara kuɗin nan a yi ma mutane aiki da su don su gani. Na uku ko na biyu, bashi da ake ci, bashi hanji ne yana cikin kowa. Ba za mu ce kada a ci bashi ba, saboda kuɗaɗen da ake buƙata na tafiyar da wato gwamnati ko tafiyar da hanyoyin zamantakewan ɗan adam, hanyoyin mota ne, tashoshin jiragen sama ne ko na ruwa, wutar lantarki ne, tsaro ne, wane ne, kuɗi.
Shiga da ake karɓa na haraji ba zai isa ba, dole sai an haɗa da bashi. To in za a ci bashin, a san wane irin bashi za a ci, a ina za a ciwo, wajen wa za a ciwo, ruwa na nawa za mu biya, sannan me za a yi da bashin. Ma'ana, kada a ciwo bashi a sai abinci a ci, gobe a yi kashi a zubar da shi. A in aka ciwo bashi, to a amfani da shi a gina gida, a kuma ba da hayan gidan nan, a san cewa akwai kuɗin shiga da zai rinka zuwa, ana karɓan kuɗin shigan nan, ana samu ana biyan wannan bashi. Na uku, wanda shine ya fi mahimmanci, wanda in shugaban ƙasa ya so, kamata ya yi ko dai ya naɗa wani minista na musamman, ko kuma a yi wata hukuma ta musamman mai zaman kanta, wanda haƙƙinta ko nauyin da za a bata shine ta zauna ta kalli yadda muke tafiyar da gwamnati a yanzu, a tabbatar da cewa inda duk muke kashe naira 100, to a ba wannan hukuma ko wannan ma'aikata da za a kirkiro, nike ba da shawara a kirkiro, a ba ta dama nan da shekaru 3 zuwa 4, lallai inda ake kashe naira 100, to ta tabbatar da cewa an dawo ana kashe naira 40, in yayi da yawa naira 60. In ba haka muka bi ba, wallahi tallahi, a nawa fahimta, ƙaramin ilimin da nake da shi, ni fa ban ga mafita ba.
Wato wata matsala babba shine maimakon gyara tsofaffin kaya ko kayan da ba su dai mutu ba amma suna gyaruwa, a Najeriya hukumomi da gwamnati kamar kowace shekara sababbi ake saye, a watsar da tsofaffi, ba a kula da su, ba a inganta su, kamar yadda muke ganin waɗansu ƙasashe na duniya suna yi. Abu da wuya a ce ya mutu, za a ga cewa kowace shekara za a hitar da wani kaso ne domin a riƙa gyara abubuwan da ake ganin cewa za su buƙaci a yi musu gyara. Amma a Najeriya kamar fatar ake yi abu ya rugurguje domin a yi kwangilarsa, kowace shekara kuɗin ne fitarwa ake yi. Alal misali, majalisar ƙasa da za a kashe miliyan 37,000 ne majalisa ta tsara cewa za a kashe wurin gyaran ginin majalisa ta ƙasa. Wato wani tsarin da ita majalisar ƙasa ta fito da cewa za a yi mata gyara, za a yi kwaskwarima a ofisoshin nan nata, wato za a ga kamar kuɗin da aka sa ya ninka kuɗin da aka gina wannan majalisa ɗin. Kuma bayan kowace shekara ma ana hidda biliyoyi domin a sake yi wa wannan hukumar gyara. Shin idan haka za a riƙa tafiya, ai kaga magana a hidda wani kuɗi da zai yi wa talaka waɗansu ayyuka a karkara ko ƙauyuka, abin zai zama tamkar almara ko?
Saboda haka in an ce za a gyara wuri saboda farashin ya tashi, za ka iya cewa saboda lokacin, wato darajar kuɗin za a duba. Amma duk da haka nan ababe ne kuma rayuwa ce muka samu kanmu. Kusan maimakon mu natsu a dubi inda za a rinka dodewa, inda ruwa yake zuba ana hasara, sai a zauna ana ta tunanin cewa a'a, za a yi yaƙi da rashawa da cin hanci. Ba wai na ce kada a yi yaƙi da rashawa da cin hanci ba, a'a. Amma bayan rashawa da cin hanci, kamar yadda ka ba da kasida ko ka ba da bayani, ya kamata mu rinka dubawa motar da bata isa a zubar da ita ba, don me za a jefar da ita a sai sabuwa? Kuma ma wace hujja muke da ita, misali manya-manyan ma'aikatan gwamnati ko sojoji ko 'yan sanda ko kwastam ko sauransu, a ce ana sai masu motocin miliyan 15 ko 20 guda ɗaya mutum ya hau? Kuma in muka tashi sayayyan nan, sai a rintsa ido, motar da in ka je kasuwa a ƙasashen Turai za ka saye ta a kwatankwacin naira miliyan 7, sai a zo a Najeriya ka ga an ba da ita a hukumomin gwamnati a kan naira miliyan 21 ko 30. Wato wannan hukuma da muke da ita ta ake kiranta Bureau for Procurement, wanda ya kamata ta rinka kula da kayan da gwamnati take saya, kuma ta tabbatar da cewa farashin da ake bayarwa bai wuce minsharin ya kai ma halaka ba, kamar ba ta aiki. Za ka je hukumomin tsaro, ko na soja ko na SSS ko na custom ko na sauransu, za ka ga cewa ana sayan kayayyaki fiye da farashin da ake yi. Ina ƙara jawo hankalinmu, musamman kuma hankalin gwamnati da kuma ma 'yan majalisa, ya kamata a yi tsantsan, a ƙara tunani, a nemo hanyar da za mu zauna Rage kuɗaɗen da ake kashewa wajen tafiyar da mulkin nan. Wallahi in ba haka aka yi ba, kuɗin da ake kashewa na tafiyar da gwamnati, wannan abin ba zai iya ɗorewa ba, kuma in ma ya ɗore ba zai kai mu ko ina ba, kuma ba za a jima ba za a ji kunya.
Yanzu da yake tattalin arziki a duniya gaba ɗaya ƙasa yake yi, farashin man fetur da aka dogara da shi a Najeriya ƙasa yake yi, kusan ba a ma san tsananin ƙasan da zai yi ba, domin na ji kwanan nan ma hukumar da ke kula da farashin man fetur na duniya baki ɗaya, wato OPEC, tana kira a yi zama domin a duba wannan lalurar da ƙasashen duniya za su shiga. Da wannan matsalar, yaya za a yi kenan a ɗorewa talaka yi masa ayyuka, domin an fi mai da hankali a kan yadda za a yi bushasha a gwamnati ko gudanar da ita fiye da yadda za a yi wa al'umma talaka muhimman ayyukan da shi zai ba su gamsuwar cewa ana mulki da demokradiyya kuma suna fama su sha lagwadar wannan mulkin?
To, maganar gaskiya ita ce mun shiga wani ƙarni na ƙaƙa muka yi. Mun yi kasafin kuɗi a kan za a sai da mai ganga miliyan 2.2 kullum a kan farashi na dala 57. Daga farkon watan Janairu da muka fara na wannan shekaran zuwa yau, bana tsammanin akwai yini ɗaya da muka fitar da gangan mai miliyan 2.2. Kaga tun a nan wurin an samu mai, an samu akasi. Na biyu, Allah ya taimake mu, farkon watan Janairu gangan mai ta kai kamar dala 62 har 63 ta kai. Yanzu maganar da ake a halin jiya Alhamis, gangan mai an sai da ita a kasuwar duniya dala 51 ne da ɗigo 5. Idan ka dubi wannan, ka kuma dubi asusun ajiya ko na rara da muke da shi a ƙasar nan, farko dai kamar yadda na faɗa a farkon tattaunawarmu, an wayi gari akwai lokacin da shugaban ƙasa Obasanjo ya bar kusan dala miliyan 60,000 a kan wannan asusun. Yau ba mu da dala miliyan 5,000 a cikin wannan asusun. Kaga mun shiga wani halin ƙaƙanika, tunda ko in ma farashin man yayi ƙasa, babu inda za mu ɗebo daga kuɗin ajiya mu ƙara. Sannan ba mu isa mu yanke hukunci mu ce ga farashin da za mu sai da manmu ba, ko da kana da shi, sai abin da kasuwa ta so. Shi kan shi ganga miliyan 2.2 da muke ikirarin ko kuma muka sa a kasafin kuɗin mu za mu rinka fitowa kullum, shi kan shi muna da inda za a iya taka mana birki, saboda ƙasar Najeriya, kamar yadda ka faɗa, tana cikin ƙungiyar nan ta ƙasashe masu arzikin man fetur wanda ake kira OPEC. A jiya ne ko shekaran jiya, Sanusi Barkindo, shugaban wannan ƙungiya, ya ce sun kira taro na kwana 2, suna tunanin ƙasashen nan su zauna su rage man da suke haƙowa don su sa a kasuwar duniya. Saboda me? Saboda ƙasar Sin, kamar yadda kowa ya sani, a wannan annoba ta corona ta afka mata, ba ita kaɗai ba, yau kusan ƙasashe 37 ko 38 suna cikin wannan karnin halin ƙaƙanika yi, ba a masana'antu ba su buɗewa, kusan jama'a suna zaune. To tunda babu inda ake sarrafa man fetur, kaga man fetur da ake haƙowa gurɓataccen ya cika kasuwar duniya, dole farashi ya ƙasa. To kaga in aka sa in hukumar wato hukumar da take kula da farashin man fetur ta yanke hukuncin cewa a rage man fetur da ake haƙowa a duniya a kowane yini, zai iya shafan Najeriya. Za a iya ce mana maimakon ganga miliyan 2.2 da muke tunanin za mu fito da shi, mu fito da ganga miliyan 1 ne da dubu 750 misali, a kan farashi na dala 50 ko 52 ko 55. Kaga tattalin arziki, wato kuɗin shiga gwamnatin tarayya zai yi gibi, za a iya samun rashin biyan buƙata. Mu ƙara komawa akan bayani na, tunda kuɗin shiga zai ragu, tunda kuɗin harajin nan da ake karɓa a hannun mutane ya ragu, mafi sauƙin al'amari shine mutanenmu masu tafiyar da mulkin nan na ƙasar nan su zauna su ji tausayi, su ƙara jin tausayin ƙasar nan. Inda ake kashe naira 100, a yi haƙuri a kashe naira 30 ko 40. Wallahi ko naira 70 aka kashe maimakon naira 100, ba za mu iya kai labari ba. Kuma in ba haka muka yi ba, Muna cikin wani halin ƙaƙa-na-kayi, sai dai mu ta ci gaba da cin bashi, kuma bashin nan za mu ban ma 'ya'yanmu ne da jikokinmu da tattaɓa kunnenmu. Kuma in muka yi wasa sai sun wayi gari sun zage mu cewa mun ban masu, mun mutu mun basu da bashi.
Shirin Canji da Gidan Kowa ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Muna tattauna ne da Malam Shu'aibu Idris, kwararre akan sha'anin tattalin arziki. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu duba sauran darussan da suka rage mana duka dai akan magana tattalin arziki, musamman ta yadda yaƙi da cin hanci da rashawa yake iya shafuwar shigowa ko tanadin tattalin arziki na Najeriya da kuma inganta shi. Sai a dakace mu. To madalla, shirin Canji da Gidan Kowa ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Malam Shu'aibu, kafin mu je hutun rabin lokaci mun dubi wato riƙon ko gudanar da sha'anin tattalin arziki da shugaba Muhammadu Buhari yake amfani da shi. Kuma mun yi magana ƙarin harajin da aka yi a sassa daban-daban na rayuwar al'umma, wanda wasu sun yi ta kuka cewa ya kawo kunci. Amma da yake ana cewa za a yi garan bawul ne ko ana so a inganta sha'anin tattalin arziki, 'yan ƙasa sun sa ido su gani. To amma irin kashe kuɗaɗe ko tsara kashe kuɗaɗen da aka yi wa ɓangaren gudanar da mulki kawai, ba gina muhimman ayyuka na al'ummar ƙasa ba, wannan ya ɗan ba mutane damuwa cewa anya ba ana takura musu ba ne domin waɗansu 'yan tsiraru da ba su wuce kashi 1 ko 2 cikin 100 na al'ummar Najeriya gaba ɗaya su more sha'anin arzikin ƙasa ba.
Wato in ka dubi tarihin albashin ɗan Najeriya, akwai dogon bayani wanda saboda lokaci ba za mu iya ba da cikakken bayani, wato dogon bayanin ba. Amma kuɗin albashi da ake biya na mafi ƙarancin albashi da ake biyan ma'aikaci ɗan Najeriya, mun kai wajen shekaru 25 ko da bakwai da aka yi aka ƙayyade wannan. Kusan kowace shekara ana samun hauhawan farashi na kayayyaki, hakanan kuma akan samu yanayin darajar kuɗi ya canza. Idan aka ce ka dubi nawa 20,000 da aka ƙayyade da take sai ma ma'aikaci a wata a shekaru 20 da suka wuce, 20,000 ta wannan shekarun da ta wuce zuwa yanzu, sai ka ga cewa a yau ɗin nan 20,000 ɗin nan kusan kila ta kai 40,000 ko 50 ko ma ta wuce haka. Saboda haka da aka ce an ƙara an mai da shi 30,000, ta yaya ma ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa da sauran ƙungiyoyi suka amince da 30,000 ɗin? In ka dubi wannan za ka ga ba wai an yi rashin adalci ba ne da aka ƙara.
To amma wannan Shu'aibu, kada in ɗauki numfashinka da yawa.
Na'am.
Yanzu ai ba ma magana albashin ake yi ba. In ma albashi ne, ai wannan ma za a fahimci cewa rayuwar wani ɓangare na al'umma ne da ke wa ƙasa hidima ake kula ko ake biya. Amma waɗannan kuɗaɗe da ya kai kashi 65 cikin 100 ko zuwa 70 da gwamnati ke warewa domin biyan bukatun gudanar da mulki na ƙasa, ba albashi, albashin ɗan ɓangare ne ɗan kaɗan. Amma in ka dubi horo, in ka dubi tafiye-tafiye, in ka dubi motoci da waɗansu kayan gudanar da ayyuka da irin badakala da ake zargin ana tafka a wannan ɓangare, ai shi ya fi yi wa al'umma ciwo cewa bushasha da wato shagali ya yi yawa, tun da kuɗaɗen da za a yi wa al'umma wato aiki bai ma yi rabin kuɗaɗen mulki da za a cire daga cikin kasafin kuɗin ba.
Ai ababen suna da yawa, Malam Umar. A farko kada mu manta da maganan albashin nan. Eh, ba shi da yawa, amma mutane nawa ake buƙata ne su tafiyar da aikin nan? Wataƙila a ma'aikata guda ana bukatan mutane 700 ne.
In ka je ma'aikatan sai ka samu mutane 3,500. Shin ya kamata a ce an ɗauki ma'aikatan nan 3,500 bayan mutum 750 kawai ake buƙata? Nan ya kamata a ce an yi garan bawul. Kana zaune, minista ko babban sakatare, wato permanent sakatare, kamar yadda na faɗa, yana da motoci huɗu, biyar, shida ko 10 suna bin shi. Cikin motocin nan wasunsu daga motar sai driver, a sha mata mai, a mata taya, a wat duk wannan. Ya kamata a ce an zauna an yi ma harkan tafiyar da mulkin nan garan bawul, kuma mu san cewa abin da lokacin da marigayi shugaban kasa Shehu Shagari ya taɓa yi, austerity measures, wato a tsuke bakin aljihu, ya kamata a ce an daɗe da fara yin wannan abin, kuma har yanzu ba a yi ba. Kamar yadda kake ta ba da misalai, ababen da bai kamata a yi ba ana yi, kuma bayan ma bai kamata a yi ba, ababen jin daɗin da ake wanda yake a halin da muke ciki ba mu da hujjan da za mu ciwo bashi don mu ji daɗi. Bashi baka cin shi don ka ji daɗi. In baka da kuɗi na ka ce za ka ji daɗi, to ka haƙura. To abin da Najeriya kuma ta kasa fahimta kenan, ba gwamnatin tarayya ba, ba gwamnatin jihohi ba, balantana gwamnatocin ƙananan hukumomi. Babu kuɗin nan, amma kuma an riga an saba da yin kaza da yin kaza da yin kaza, kuma an kasa samun zuciya, ƙarfin zuciyar da za a rage wa'innan abubuwan. Ko ba komi, ko da ba iya matalaka wani abu ba, to a daina cin bashi ana bar ma na baya nauyin da ba lalai ba ne su iya biya. Dole kuma ya zama dole mu tashi tsaye, masu magana su yi magana, masu addu'a su yi addu'a, masu ba da shawarwari su ba da shawarwari. Ko Allah zai sa shugabannin nan namu, ya Allah 'yan majalisa, ya Allah ministoci, ya Allah gwamnoni, su fahimci cewa lokaci fa yayi a canza salon yadda ake tafiyar da mulki. Ba zai yiwu a ci gaba yadda aka saba ba.
Mu leƙa jihohi, saboda jihohi ma irin badakalar da ake gani ana tafkawa ta zarce hankali. Tafiye-tafiyen da gwamnoni suke yi da irin wato kwange na wurin gudanar da ayyukan jihar ma, za ga cewa akwai makarantu har yanzu a wannan karnin da ake ciki a yankuna daban-daban cewa ɗalibai na firamare ba su da ma kujerun zama a cikin ajinsu.
Ba ma ajin, ba kujerun ba. Akwai an nuno kwanan nan inda aka nuno yara suna zaune a ƙarƙashin itace a wani jihan, ba zan kira jihan ba, suna ana ba su darasi.
To inda ma aka ba da darasin, akwai wasu ma babu ma malaman. Akwai wasu ɗalibai da za su yi sati suna zuwa makaranta babu ma malami. Ruwan sha, za ga har yanzu wasu karkara da jakuna ake zuwa rafi ana ɗebo ruwa. Wato abin da ke ƙoƙarin nuna shine ingancin rayuwar talaka, musamman a arewacin Najeriya, inda nan ne muke kuma muka fi ganin talaucin a ƙarara. Za ka cewa da yawa daga cikin wannan gwamnonin ana ganin bushashar da suke yi kamar ma ba su san akwai wani talaka ba, domin tafiye-tafiye da suke yi ma na shatar jirgi ne, ba ma tafiya ba kawai wai a hau jirgin A'a, shatar
kasuwa. sai su ɗauki jirgin na musamman.
Yadda za ka yi shatar mota taxi daga nan zuwa wata anguwa, haka ake yi shatar jirgin sama ana yawo na jihohi. Kuma mafi yawansu sun fi zama Abuja ko waɗansu yankuna da ba jihar su ba fiye da abin da suke a cikin jihar su. Kuma babu wani ƙalubale, adawa ma ta riga ta mutu a irin waɗannan jihohi na arewa musamman, cewa babu ma ba mai cewa ma ba a yi daidai ba. Anya wannan abin da ake yi a jihohi, ba ka ganin cewa ya ma fi cutar da al'umma fiye da bushatar da ake ganin kasafin kuɗi na gwamnatin tarayyar Najeriya yana yi akan tattalin arzikin ƙasa?
Wato kowanne sai ka ɗauke shi da siga shi. Idan kana maganan gwamnatin tarayya, kana maganan wurare da yawa da ake kashe kuɗi na inda bai kamata a kashe ba. Kafin mu zo gwamnoni, a lokacin da aka zaɓi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ya yi alkawari, ya yi ikirarin cewa shi bai ga dalilin da fada shugaban ƙasa za ta aji jirage kaza ba, in ya zo zai sayar, zai rage su, ko bai sayar duka ba zai rage su. Ragewa aka yi ko ƙarawa? Ka bincika ka gani. Idan ka dawo maganan da kake na gwamnoni, musamman gwamnoninmu na arewa, wasunsu sun ƙware da kaman wata isa ce za su yi tafiya Su ba za su shiga mota ba, ko kuma ba za su shiga jirgin da al'umma ke shiga ba. Duk da a cikin jirgin da al'umma ke shiga na kasuwanci, za ka ga akwai inda ake keɓewa na manyan mutane, ka ɗan biya kuɗi da ɗan tsada ya wuce irin namu na talakawa, ka je ka shiga ya kai ka. Sai ka ga an yi shatan jirgi zuwa da dawowa miliyan 5. Miliyan 5 ɗin nan, in ka ɗauki ana rijiyan burtsatse a kan naira 500,000 a wasu wurare, miliyan 5 kusan rijiyoyin burtsatse 20 za su bayar. Talakawa na nan wurin babu ruwan sha. Ko kwanan nan akwai karkaran da na samu labari, wallahi tallahi garin Allah na wayewa su rasa samun ruwan da za su wanke ido, balantana su yi alwala su yi sallah. Ba a maganan sauran ɗahara da ya kamata ɗan adam ya yi. Kuma suna ƙasan nan, kuma ƙananan hukumomi sun san da wannan. In ka koma maganan karatu da kake yi, a yanda aka tsara tafiyar da ilimi, ilimin firamare haƙƙin ƙananan hukumomi ne. Sai aka wayi gari kuɗaɗen da ya kamata a ba ƙananan hukumomi daga gwamnatin tarayya, gwamnoni sun sa wato wata yana sun datse, sai abin da suke ganin dama suke kai ma ƙananan hukumomin. Sannan kuma mu 'yan ƙasan mun zama ko oho. Maimakon a nemo mutane masu tunani, masu kirki, wanda suka cancanta a zaɓe su a matsayin kansiloli ko shugabannin ƙananan hukumomin, sai a ɗauki je kana yi ka. Saboda haka ka ɗauki mutum ne dan ya je ya samo kuɗi, ba dan ya je ya taimaka wuri ya ci gaba ba. Kaga za a samu ci gaba? Ba za a samu ci gaba ba. Saboda haka tun daga nan aka ɓata lamari. Shi yasa za ka ga cewa musamman mu a arewan Najeriya, subhanallah, in na faɗa maka ababen da muka duba shekaran jiyan nan a ma'aikatar noma ta ƙasa, akwai jihar da muka ga kusan kashi 90% na mata ko yara mata na jihar ba su da ilimin boko. In ka dubi ma ilimin boko ko ilimin zamani, haka hada da na Muhammadiya, tunda ba na ɗaukan cewa a ce wai wani jahili ne dan bai san boko ba. Wanda ya iya karatun Alkur'ani ba jahili ba ne, ya iya rubutu, ya iya karatu, ba dalilin za a kira shi jahili. In ka hada da na boko da na Muhammadiya, za ka ga cewa kashi 20 ne zuwa 30. Ga ka dace da yawa na jihohin arewa, kashi 40 suke da ilimin, sauran ba mu da shi. Me ya kawo haka? Ba gwamnatoci suna nuna ko oho. In ka je ƙasa, wato jihohin da muke zamantakewa da su, kaman jihohin Yarabawa ko na Inyamurai, za ga kusan kashi 70 zuwa 80, akwai jihar ma da kusan kashi 90, za ga suna iya rubutu da karatu a yanda ya kamata a yi. Kaga me ya kawo wannan? Sun tashi tsaye, suna kwatanta gaskiya, kuma suna tsarewa gwargwadon hali akan yadda ya kamata a tafiyar da ayyuka. Dole sai mun canza salo. Kuma ilimi ba a samun shi arha. Akan ce wai gwamnati ta ba da izinin cewa ilimin firamare kyauta ne. Kyauta ne, amma daga gidanka zuwa makarantar da za a kai, gwamnati za ta ɗauki nauyin ɗaukan yaro? Ba za ta ɗauka ba. Inda duk kake da yara biyu, uku, suka kai biyar, suka kai 10, watakila sai ka hada da mota ko ka hada da mashin. Talauci, tsohon nan talauci ya yi mana katutu a arewa. Sai ga cewa ko ba ko kana son ka kai yaran, baka da halin da za ka ɗauke su ka kai su. An ɗauko salon cewa za a rinka ba da abinci kowane yini a makarantun firamare da sakandare. Abu ne mai ɗorewa? Zai yi wahala, saboda ƙasar da take ba ta karɓan haraji yadda ya kamata ta karɓi haraji, ƙasar da ba ta iya dogaro da kanta, tana dogaro da bashi, anya abu ne mai ɗorewa a ce za a rinka ba wai yara, ko da yaran talakawa ne kawai, abinci kowane yini a firamare da sakandare? Ba abu ne mai ɗorewa ba. Ilimi ba abin da za a ce kawai za a yi mashi riƙon sakainan kashi ba ne.
Hanya riƙon sakainan kashin nan ba a iya ɗaura mashi sikeli ko wani tarnaƙi na cin hanci da rashawa? Wato abubuwan da ake a jihohi da tarayya, musamman jihohi ma, wanda za ga yadda ake ma maganar cin hancin rashawa da yaƙarsa a tarayya, ba ka jin ana motsinsa a jihohi. Shin wannan cin hanci da rashawa ba shi ne kusan kashi 70 zuwa 80 na lalurorin da suka sanya ƙasar Najeriya ta ƙi ci gaba ba? Shi kan shugaba Buhari yana cewa idan 'yan Najeriya ba su kashe cin hanci da rashawa ba, shi zai kashe.
Shi zai kashe mu.
To anya ana kisan shi kuwa?
A maganan kisan shi, babu maganan kisan shi. Ai kamar yadda muka fara bayani tun farko, ƙoƙari da ake ganin ana yi na yaƙi da cin hanci da rashawa, ana yin abin da ake ganin ana iya yi. Amma kai ne kake da gona, kana baɗan taki, ka baɗa taki, ka ƙara baɗa taki, ko na zamani ko na gargajiya, amma baka ga yabanya ta tashi ba. Ai ka san takin nan da kake baɗawa ko dai ba mai kyau ba ne, ko kuma baka baɗa shi daidai ba. A gwamnatin tarayyar ma, yaƙi da rashawa da cin hancin, kamar yadda na faɗa, idan da muna da ɓeraye 1000, yanzu sun dawo ɓeraye 350 ko 400. Sai ga ɗewa cewa 350 ɗin nan, irin ɓannar da za su yi maka kila ya fi na ɓeraye 1000 da suke ɓanna. Kaga ba cinya ba kafa baya. To a gwamnatin tarayya ma da take shi shugaban kasa Buhari yake ta ƙoƙarin yaƙi da rashawa da cin hancin, ba a samu nasarar da ake ganin ya kamata a samu ba. Balantana gwamnatin jihohi da muke da su ko ƙananan hukumomi da ba su da irin wannan hukuman, kuma doka bata ba su dama ba. In ka dubi hukumar nan da ake kira Transparency International, wato hukuma mai zaman kanta wanda take kula da yanayin walwala da tafiyar da ayyuka da musamman cin hanci, ai kusan mu ta Najeriya ci baya ta ƙara yi kwanan nan ma da aka fitar da ƙididdiga. Kaga ashe akwai sauran rina a kaba, kusan ma ba a ce saura ba, rinan tana nan ta yi dunduzo a kaba. Bai kamata kuma a ce ana ko oho ba. Amma babban abin da zai sa a ci nasarar yaƙi da rashawa da cin hanci shine ɗan Najeriya ko ina yake ya san kuma ya lizimci yin ƙalubale da duk wani wanda ya sani, ko yana aikin gwamnati ko ya shiga siyasa. Na shiga siyasa, ba a san ni da gida ba, ba a san da motoci ba, kuma an san kwatankwacin albashin da nake ɗauka. Cikin ɗan lokaci kaɗan a ganin na sai gidaje, na sai motoci, ina fita in je nan. Maimakon ai ƙalubale, kowa sai ya ce Allah ya taimake shi, ya samu wani, ya samu arziki, wani ya samu alheri, ko da sata mutum yake yi. To mu da ake mulka, mu da ya kamata dukiyarmu ne ake kwasa a je a wayannan abubuwan, wanda ya sato ya zo yana wandaka, yana tunƙaho a gabanmu, muna ranka ya daɗe, Allah ƙara ma imani, Allah ƙara arziki. Ya kawo ₦1,000 ko 2,000, ya ce ka je kai cefa ne, kana ƙara mashi addu'a. Maimakon ka ƙalubale wanda ka san farkon shi, ka san kuma inda ya fara kafin ya shiga gwamnati. An wayi gari ya shiga gwamnati ba shi da ko kwabo, ba shi da ko ma riga sutura mai kyau ba da ita. Sa'a ɗaya ya rikida, ya canza, yana shiga motoci na fitan hankali, ko yana gina gidaje, ko kuma yana zirga-zirga fiye da kwatankwacin da kowa ya san albashin shi ko albashinta. Anya ya kamata ne a kalubalance shi me ke faruwa, koko kamata ya yi mu je ana ranka ya daɗe, Allah ya ƙara ma imani, Allah ya ja kwana, Allah ya ƙara ma wadata? Akwai wayanda ma'aikatan gwamnati ne ma, ba 'yan siyasan ba ne, sai kaga ana tunanin wai kila ko rafanai ne suke kawo mashi kuɗi, bayan kowa ya san cewa ma'aikacin gwamnati ne, dukiyan jama'a ne kawai ya rubda ciki a kanta, yana wandaka a kanta. Maimakon a kalubalance shi ko kuma hukumar tsaro ta binciki ina ka samo abu kazan nan, ina ka samo abu kazan nan, a'a, sai ana yaban shi ko kuma ana mashi kirari, ana mashi fadanci.
Wato da kai maganar bayanin nan ko rahoton da Transparency International ta fitar, na ga an yi takaddama tsakaninta da gwamnatin tarayyar Najeriya, don ita gwamnatin tarayyar Najeriya tana cewa tana kai mutane kotu, tana samun nasarori, tana da hukumar EFCC da ICPC da 'yan sanda, an sa turaku, ana kama, ana bincike, amma har da haka sai aka kama abun baya ci baya. Transparency ta ce ba magana tsarin da kuka yi ba ne, al'ummar Najeriya sun hi mu gani, al'ummar Najeriya ce ke ganin cewa ana bushasha da dukiyarsu. Kuma rahoton da Transparency ke yi tana duba nazari, fahimta da abun da 'yan ƙasa ke gani akan yadda ake gudanar da kuɗaɗen ƙasarsu. Ashe cin hanci da rashawa al'umma sun fi ganin shi, sun fi jin shi fiye da ita gwamnati da ke yaƙi da masu yin shi kenan. Shi yasa watakila aka kasa fahimta cewa me yasa abun ke ta ci baya baya ci gaba, duk da ƙoƙarin da ita gwamnatin tarayyar Najeriya take cewa tana yi. Haka tsarin yake kenan ko?
Ke a Faruku, Bahaushe ya ce gwano baya jin warin jikinsa, shine babban matsala.
Wanda suke wajen gwamnati sun fi ganin me ake tafiyarwa, kuma menene daɗi ko rashin daɗi, kuma menene daidai ko rashin daidai. Haka nan masu kallon ƙwallo sukan ce ɗan ƙwallon da ya fi kowane iya buga ƙwallo shine wanda yake kallon ƙwallon, wato wanda yake gefe. Shi yasa gwamnatin tarayya za ta ga cewa kamar Transparency International bata kyauta ba, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, amma kuma an ce muna ci baya maimakon ci gaba. Akwai tarihi da ya kamata mu lura da shi. Lokacin Obasanjo da ya taso ya ninyan cewa sai an yi Independent Corrupt Practices Commission, wato ICPC, 'yan majalisa na wancan lokacin suka ce, "A don me za mu wannan? In dai doka ce ta maganan cin hanci da rashawa da wane, duka ana da su." Ya kira su a fadar shugaban kasa, ya zauna da su, ya sha shayi da su, sai ya ce masu, "Kun ga abin da yasa nake son ku yi wannan abin, ko da ba za mu yi komi ba, duniya tana ganin ya kamata mu yi wannan, ya kamata mu yi wannan, duk da muna da wa'incan, ya kamata da mu yi ko da duniya ma ta gani cewa muna wani abu." Subhanallah, kaga farko kenan, ƙudurin farko ma daga fadar shugaban ƙasa da aka yi tunanin a yaƙi da rashawa da cin hanci, ba a yi don a samu nasara ba, an yi ne don a burge wasu ko a nuna ma wasu cewa ana yi. Har yanzu kuma har gobe, da za ka zauna da manya-manyan ma'aikatan gwamnati, misali ka ɗauki mutane 100 a kowace ma'aikata, ka tambaye su tsakani da Allah, magana nan da ake da yaƙi da rashawa da cin hanci, me ka fahimta da shi, kuma me kai kake tunanin ya kamata a yi? Ka ci sa'a ka samu mutane 20 da suka yarda da wannan kuma suke ba da gudunmawa. Amma kowanne sai dai a faɗa a baki, maganan ko makogara ba ta wucewa, balantana ta kai zuciya. Da Allah zai taimake mu, 'yan Najeriya su samu abubuwa guda biyu kawai, wallahi ƙasan nan mun daɗe da yawa, shekaru 2 za mu canza. Farko dai, mu zama masu kishi da tausayi, muna kishin ƙasan. Ma'ana, in ni ɗan kasuwa, kai kana aikin gwamnati, na zo na ce maka, "Wani e, ka bani izinin in je in yi kaza," abin nan kuma ni na san ni ne kawai zan ƙaru, zai ma ƙasan illa. Ka ce, "A'a Shu'aibu, e, zai ma ƙasan mu illa, ba zan yi ba." Yawanci in na aje maka ƙaton kulli, baka damu mutane miliyan nawa za a ƙasar ba. Da za mu samu wannan, za mu samu sauƙi. Na biyu, mu zama masu kulawa da ƙa'ida, wato abin da ake kira a turance mu zama discipline. Nan aka ce ka tsaya, to tsaya nan, in ka wuce a tsaya. Amma wa'innan abubuwan guda biyu sun yi karanci, kuma duk ƙasashe da ka sani na duniya da suka ci gaba, wa'innan abubuwan guda biyu su ne kusan ginshiƙin da aka samu ƙasashe suka ginu har suka ci gaba. Akwai bin doka, akwai ƙa'ida, akwai kuma kishin ƙasan ita kanta. Ban ga wata ƙasar da ta samu ci gaba ba ba tare da an samu wayannan ababen ba.
To, ina ganin ga fira ta kan kama, ina so mu ƙara magana akan matsalar cin hanci da rashawa, amma lokaci ya riga ya halinsa. Don haka a nan za mu dasa aya a wannan shirin, sai kuma shiri na gaba idan Allah ya kai mu za mu dawo da wani sabon bakon kamar yadda aka saba. Yanzu ku a madadin Malam Shu'aibu Idris da duk abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Umar Faruk Musa ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Masu sha'awar kallo ko sauraron mu a yanar gizo, za a ga cewa ana iya sauraro ko kallon mu a www.farinwatatv.ng, a rediyo kuma www.livevisionfmradio.ng. Huta lafiya.